Duk da cewa ba na jin sukuni sosai wajen magana, amma duk da haka in Allah yadda za mu cika alkawarin da muka yi wa 'yan uwa jiya cewa za mu yi tsokaci kan wannan bawan Allah da ake kira da suna Alkasim Hotoro. Za mu tabbatar da cewa mutum ne zulwa jahaini, mutum ne mai fuskoki guda biyu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Haka yake rayuwa. In ya haɗu da salafiyin Ahlus sunna, to zai ce wa salafiyin shi fa Ahlus sunna ne 100%. Idan kuma ya koma wajen 'yan saroriya sai ya ce inna ma nahnu mustahzi'un, kawai izgilanci nake musu dama, ba da gaske nake ba, zan ma musu raddi, zan musu kaca-kaca. Ina ba da muna fahimta. To lokacin da aka fito aka faɗi wannan muguwar ɗabi'a ta shi wannan kangararre da ake kira Alkasim Hotoro, to sai ga Alkasim Hotoro ya fito yana ƙaryata wannan maganar cewa bai faɗa ba. To Allah cikin ikonsa mu kuma sai muka samu waɗannan sautuka nasa waɗanda za su tuna masa in mantawa ya yi, idan kuma ƙarya yake yi to ga sautukan da za su tabbatar da ƙaryarsa. A Alkasim Hotoro lokacin da yake tare da 'yan uwa salafiyin a nan arewacin Najeriya, kafin bismillah, kafin ya zo ya nuna wa mutane cewa, kafin ya zo ya fita ya koma ɓangaren 'yan saroriya, lokacin da yake nuna wa salafiyin cewa yana tare da su, Alkasim Hotoro ya kasance yana barranta daga ƙungiyar Izala. Amma kun sani yadda muka saba mu dama fa, ba ma magana sai mun sako maganar mutum, in ba mu samu ba ma shiru muke yi. Yanzu ga sautin Alkasim Hotoro, za ku ji Alkasim Hotoro yana barranta daga ƙungiyar Izala, sannan kuma yana yaban malaminmu Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullah, Allah ya kiyaye shi. Za ku ji Alkasim Hotoro yana yabo, yana yabo mai tsanani, yana yabo cikakken yabo mai kamshi ga Sheikh Sa'idu Mai Kwano, a lokacin da kuma yake barranta daga ƙungiyar Izala, yake tabbatar da cewa batattu ne. Malam, sako mana sautin.
Izala da ma'anar ƙungiya. A'a, ni faɗa ma nake da ta ya katta nake.
Na'am.
Izala da ma'anar ƙungiya. A'a, ni faɗa ma nake da ta ya katta nake.
Na'am.
Izala da ma'anar ƙungiya. A'a, ni faɗa ma nake da ta ya katta nake.
Na'am.
Duk kuma wanda ya danganta ni zuwa gare ta ya zalunce ni.
Na'am.
Duk wanda ya danganta ni.
Kuma Allah ya tsakanina da shi.
Na'am.
Yawa, ya ce duk wanda ya danganta ni zuwa ga Izala ya zalunce ni, kuma ya karta nake yi. Izala da ma'anar me ya ce?
Ƙungiya.
Izala da ma'anar ƙungiya. Za mu yi ma adalci, za mu yi ma adalci yadda ka faɗa, izala da ma'anar ƙungiya. Yanzu sai ka nema mana izala da ma'anar ba ƙungiya ba, ko ba haka ba? Ka tabbatar mana da wujudinta. Eh, izala da ma'anar ba ƙungiya ba. Amma dai ka ce izala da ma'anar ƙungiya, kuma mu izala da muka sani izala ce da ma'anar ƙungiya, izala da ma'anar ƙungiya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau 100. Izala da ma'anar ƙungiya sau 100 ce wannan da muke da ita. Maimaita wannan sautin aji.
Izala da ma'anar ƙungiya. A'a, ni faɗa ma nake da ta ya katta nake.
Na'am.
Duk kuma wanda ya danganta ni zuwa gare ta ya zalunce ni.
Yana faɗa da ita yana To, duk wanda ya
Na'am.
Kuma Allah ya
danganta shi zuwa ga izala ya zalunce shi, kuma ya katta yake faɗa da ita yake yi. Wannan tsohon sauti ne ‘yan uwa musulmi, tsohon sauti ne lokacin da yake tsakanin as-salafiyin yana nuna musu cewa yana tare da su, lokacin da yake cewa shi ya barranta daga izala ma faɗa yake da su kuma yaƙar su yake yi. Alƙasim Hotoro, a yau ɗin nan zaka iya sake maimaita wannan maganar? A wannan a waya ce yake yi da wani daga cikin yan uwa salafiyin a wancan lokaci, yana waya da shi ya ce masa shi ya barranta daga izala, ga maukifinsa akan izala. Amma a yau Alƙasim Hotoro ya canja magana, kuma in ya je wajen ƙungiyar izala baya ce musu ina faɗa da ku kuma Allah ya isan aka jingina ni gare ku an zalunce ni. A baya faɗin haka, baya faɗin haka. To wannan shine zulwa jahaini ɗin na shi wannan bawan Allah da ake kira da suna Kasimu Hotoro. To mu je.
Na'am.
Kuma Allah ya tsakanina da shi.
Na'am.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, Malam Sa'id Mai Kwano rajul ne wanda yake salafi.
Na'am.
Nahsabuhu kadhalik wallahu hasibuhu.
Na'am.
Ko sati biyu ba a yi ba ya zo gidana, ya sauka a gidana ya kwana.
Na'am.
Mun zauna da shi da daddare, mun tattauna har zuwa kusan ƙarfe 1.
Na'am.
Bayan sallar asuba nan ma mun zauna shi har zuwa ƙarfe 10 zuwa 11 na rana.
Na'am.
Muna tare sannan ya tafi.
Na'am.
To Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullah, kun ji cewa Malam Sa'idu Mai Kwano rajul ne salafi, rajul ne salafi. Malam Sa'idu Mai Kwano ya ce rajul ne salafi, mutum ne wanda yake salafi, kuma nahsabuhu wallahu hasibuhu. Kuma duk da dai ba to shikenan da ya yabi Malam Sa'idu Mai Kwano anan. Ya yabi Malam Sa'idu Mai Kwano, ya nuna cewa yana tare da shi, har ma Malam Sa'idu Mai Kwano ya zo gidansa ya sauka wajensa kamar yadda yake faɗa. Kuma wannan maganar da yake faɗa, idan aka yi kyakkyawan bincike, aka nemi haƙiƙanin abin da ya faru ɗin, za ku tarar da cewa abin da shi Alƙasim Hotoro ma yake faɗa ba haka ba ne. To amma dai a nan bashi a haka ɗin, kadan tsananta masa hisabi. Mu je cewa ga shi a dacen yana yaban Malam Sa'idu Mai Kwano kuma yana barranta daga ƙungiyar Izala. Kun ji na ɗaya kenan. To mu je na biyu.
Bil haqa'iq la bil asma.
Eh, na'am.
Wannan shine ma'auni Abu Salman.
Na'am, na'am.
Yawa, da haka karku damu da wannan abubuwa na shirme.
Na'am.
Yawa, ita kanta Izala kiran su muke zuwa ga tafarkin shari'a, so muke su shiri su da.
Yawa.
Yawa, ita kanta Izala kiran su muke zuwa ga tafarkin shari'a, so muke su shiri su da. Ita kanta Izala kiran su muke zuwa ga tafarkin shari'a, so muke su shiri su da. Kanta Izala kiran su muke zuwa ga tafarkin shari'a, so muke su shiri su da.
Yawwa, to kun ji Malam Alƙasim Hotoro yana tabbatar da cewa ƙungiyar Izala ɓatacciya ce, kuma yana so su shiri ne su dawo kan tafarki madaidaici a da kenan. Amma yanzu ƙungiyar Izala kuma la mata'ana fiha, babu damar sukanta a wajen Alƙasim Hotoro. Mu je na gaba.
Ne aikin mutum shi zai bayyana waye mutum.
Na'am. Na'am.
Yanzu ko na zo na ce ni salafi ne.
Na'am.
Sai zan to aiki da saba salafiya, shin hakan zai karbu?
A'a.
Ba zai karbu ba.
Na'am.
To ko da wani ya ce ni ɗan kaza ne, sai zan to aiki na kuma aiki ne wanda ke da salafiya.
Na'am.
Shikenan.
Na'am.
Saboda haka aikin mutum shi yake zarkake shi.
Abin da yake nufi a nan, wai yana so ya ce wai za ka iya jingina kanka zuwa ga ƙungiyar Izala ko da ita ƙungiyar Izala ɗin ɓatacciya ce, in dai kai ayyukanka a karan kanka ayyuka ne na salafiyin kuma aƙidarka da manhajinka ingantacce ne, to babu laifi za ka iya jingina kanka zuwa ga ƙungiyar Izala, kawai za a yi maka hukunci da aƙidarka da manhajinka. Amma dan ka jingina kanka zuwa ga ƙungiyar Izala ba za a tambaye ka ba ko da ita ƙungiyar Izalar ɓatacciya ce. To Allah cikin ikonsa, cikin magana da muka karanto ɗazu ɗin nan ta Ibn Taymiyyah, kun ga raddi ga Alƙasim Hotoro kan wannan maganar da ya faɗa. Ibn Taymiyyah ya ce in aka samu wanda yake cewa shi ɗan Ash'ariyya ne, amma yana ɗauke da aƙida ta Ahlus Sunna da take cikin Al-Ibana an Usulud Diyana na Abul Hasan al-Ash'ari, ya ce to wannan Ahlus Sunna ne, amma za a ce masa ya daina jingina kansa zuwa ga al-Ash'ariyya. Wannan Ash'ariyya tafarki ne karkatacce fanɗararre, bai halatta ya jingina kansa zuwa gare shi ba. Ko da aƙidarsa ingantacciya ce, a hana shi jingina kansa zuwa ga wata ƙungiya ko wata aƙida fanɗararriya. To kun ji raddi ga Alƙasim Hotoro daga Majmu'il Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. To mu je na gaba.
Allah ya hukunta na kaddara cewa dole a samu batattu kamar yadda za a samu shiryayyu.
Na'am. Na'am.
Yawa, da haka ita salafiya ba ƙungiya ba ce.
To alhamdulillah.
Haka ba ta dangantuwa zuwa kowane mutum.
Na'am, to alhamdulillah.
Ko a Sheikh Rabi da sauran malam a'a ya salafiya din.
Na'am.
Ba su bane salafiya.
Na'am.
Yawa, da haka a yau a Sheikh Rabi ya saba wani abu na salafiya, za mu yi da masa martani, ba ruwan mu da shi.
Na'am.
Yawa, gaske da yake tare da ita, ita ta sa muke ne muke kyauta masa zato.
Eh, na'am.
Muke mangaru na yabo a kansa.
Na'am.
To wannan shine abin da ya kamata kuma da hankali a kai adam.
To kun ji Alƙasim Hotoro shine ya yabi Sheikh Rabi, har ma ya zama Sheikh Rabi.
Alkasim Hotoro shi ya ba wa Sheikh Rabi tazkiya, sai mutane suka yadda da shi. Yanzu ana jira randa Alkasim Hotoro ya karɓe wannan tazkiyar da ya ba wa Sheikh Rabi, to shikenan Sheikh Rabi zai koma kuma ba salafi ba, domin Alkasim Hotoro ya karɓe wannan tazkiyar da ya bashi. Ina fata muna fahimta. Sannan kun ga yanda ya tabbatar da cewa ita salafiya ba ƙungiya ba ce. A da kenan lokacin da yake kusa da salafiyin yake munafurtar su. Kun ga yana cewa salafiya ba ƙungiya ba ce. Yau kuma salafiya sai ta zama ƙungiya. Alkasim Hotoro, yaushe salafiyar ta zama ƙungiya? Kuma me ya faru cikin salafiyar ta zama ƙungiya? Raddin da aka yi maka shi ya maida ta ƙungiya? Abubuwan da ka faɗa aka zo aka mayar maka da martani, wannan shi ya maida salafiya ƙungiya? Ina ba ta muna fahimta. Mu je na gaba.
Yau wannan shine. Sannan kuma kamar na ambata maka, al'ibra bil haqa'iq la bil asbab.
Eh, na'am.
Yawa, yanzu in duk duniya za ta kai wani salafi ne.
Na'am.
Sai zanto aikin ka ya saba salafiya. Shi kan zama karɓaɓɓe?
A'a, ba zai zama karɓaɓɓe ba.
Yawa, to ashe ka ga ba wai sunaye su ne ababen lura ba. A'a, kai din ne kake kai.
Na'am.
A'a.
Ko ba gane ba?
A'a, Alkasim Hotoro, a'a, sunaye su ma ana la'akari da su. Gashi Ibnu Taymiyya ya ce kada mutum ya jingina kansa zuwa ga ash'ariyya. A'a, ana la'akari da sunaye. Ƙwarai za a duba aƙidar da kake kai da manhajin da kake kai. Amma dan kana kan aƙida ingantacciya da kyakkyawan manhaji na magabata, wannan kuma ba zai baka lasisi ka dinga jingina kanka zuwa ga wata ƙungiya ta biɗa ba. Wannan bai halatta ba. Lakin mujarradul lintisab ila al-ash'ariyyati biɗa, kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Yanzu Ibn Taymiyyah ya bada fatawa, yace duk wanda ya jingina kansa zuwa ga wata ƙungiya karkatacciya cikin addini, to a gaya masa cewa yin hakan biɗa ce cikin addini, bai da tushe. Ina fata muna fahimta. Mu je malam.
Malam, gane malam.
Yau don haka nawa ne ga sunan masu da'awar salafiya amma mutasallifun ne.
Na'am.
Laysu bi salafiyin fil haqiqa.
Eh, haka ne.
Saboda aikin siyasa da ga hukunta na kan.
To mutasallifun, suwaye mutasallifun din? Ba salafiyuna bane? Yana nufin yan saroriya a nan waɗanda suke da'awar cewa su ahlus sunna ne salafiyin. Kun ga a wancan lokaci yana cewa yan saroriya mutasallifun, ba yan salafiya bane, ce ƙarya suke yi, su ba yan salafi ba salafawa bane. To amma yau kuma su sai suka zama salafawa, salafawan kuma sai suka tashi suka zama mutasallifuna din. Ba a san kuma abin da ya faru ba na canji, babu wata hujja. Mu je.
Zuwa ga ilimi bisa hikima da haƙuri da juriya.
Na'am.
To insha Allah in mutane suka gane usul salafiyya cewa
Na'am, na'am.
Suna kansu za su iya tantancewa.
To alhamdulillah.
Amma ba da garaje
Na'am.
da kuma shagaltuwa da har.
To kun ji, wai a bar mutane su da kansu za su tantance. Wato nan Alkasim Hotoro yana so zai yi ta'asili na maganar cewa ba za a ce na ɗan saroriya ba, wane kuma ɗan izala, wane ba salafi ba, wane salafi ne. Alkasim Hotoro yana so ya ta'asilin cewa a bar wannan, kawai karatu za a yi wa mutane zalla, amma a yi musu jarhin ɗan bida'a karkatacce, a'a. A bar mutane kawai a ce musu wannan wannan ga karatu kawai, da kansu mutane sai su gane, da kansu sai mutum ya tashi da kansa ya ce waɗannan 'yan saroriya ne. Kawai ya sha karatu ya yi bulbul sai ya ce waɗannan 'yan saroriya ne, nan kuma sai ya ce wannan ahlus sunna ne. Yawwa, to kun ji. Mu je.
Eh, to ana shi Jarbawa daman salafi ne kenan.
A gaskiya ni dai ban san haka ba, in ban da dai kwanaki da na ga rubutun Malam Jafar Sa'ad, wanda har ma muka yi ƙoƙarin muka tattambaya, dan abin ya yi sauri, bai kamata a ce an yaɗa wannan abu da sauri ba.
Eh, kuskure ba.
A mu je, sake shi mu je.
Shikenan, wannan ya ƙare.
To abin da ya shafi ita waccan qadiyya, za mu zo za mu ji, za ku ji ƙarshen ta. Kunna mu je na gaba. Za ku ji abin da ya shafi maganar da shi Alkasim Hotoro yake yi game da Malam Aminu Daurawa a wancan lokaci da kuma zuwa yanzu. Za ku ji.
Ababe, akwai wasu ababe kuma wanda bai wafaka ba, kuma bai ainihin
Kusan yan bidiya man za ka same su da wannan ai.
Eh, na'am.
Ai ba dan bidi'a ba ne yake da komai ya zama da kawai bidi'a ce ai.
Na'am, na'am.
Eh, akwai abin da yake ya dace da sunna ce yana yi.
Na'am.
Akwai abin da yake gashi nan ana tarayya da su a sallah, azumi, duk suna yi.
Na'am.
To amma wannan sai ya kore sai bidi'a ne? Kaga bai korewa saboda asalin usul din an samu matsala.
Eh, gaskiya ne.
To wannan shine.
Na'am, to kuma wai kasancewa wai dan an tattauna da
To kun ji Alkasim Hotoro yana tabbatar da cewa wato in ka samu matsala a cikin usul, ko da wato kana da sauran usul na Ahlus sunna, in dai kana da matsala a wani ɓangare na aƙida, to wannan zai sa ba zai hana ka zama ɗan bid'a ba. Wato idan ana da usul guda 10, kana da guda 9, ɗaya ne kawai baka da matsala, Alkasim Hotoro ya tabbatar da cewa hakan zai iya mai da kai ɗan bid'a, ba wai sai ka samu matsala cikin wannan usul guda 10 baki ɗaya ba. In ka zo da guda 9, guda ɗaya ne kawai baka samu ba, to wannan ma zai iya fidda kai daga salafiya ka zama ɗan bid'a. Gashi daga bakin Malam Alkasim Hotoro. Amma fa a da kenan lokacin da yake kusa da salafiyin, amma daga baya da ya fita kuma sai gashi magana ta canza. To muje muje.
An samu muwafaka da shi akan wasu masail, kaga bai kamata a ce kuma an zo an yada ba. Kamata yayi in daga ƙarshe idan ya bayyana tun cewa shi karan kai salafi ne, to wannan ba matsala.
Ba matsala ƙwarai ko gaskiya.
Muje muje gaba. Muje.
Sai Malam
Eh, muje. Eh.
Amma zama guda ɗaya aka yi da wannan mutumi sai ya ce kaza da
Kuma zama guda ɗaya ga wani mutum wanda shi ma kansa bai gama fahimtar salafiyar ba inda tafsir shi ma.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Shi ma bil jumla ne.
Na'am.
To sannan ya goyi hukuncin cewa na salafi ne.
Eh, na'am.
To kaga akwai kuskure babba gaskiya.
Kwarai da gaske.
Akwai kuskure ƙwarai.
Wannan shine ta'liqin shi a Malam Alkasim Hotoro, ta'liqin da yayi akan abin da shi Malam Ja'far Sa'ad na garin Gombe ya yada game da Malam Aminu Daurawa a wancan lokaci. To kun ga a nan a gefe da ana waya da shi sai yake cewa shi yana ganin ma Malam Ja'far Sa'ad bai ma gama fahimtar salafiya ba, zai zo ya ce wani ma ya zama salafi ma.
Wai inda tafsil.
Inda tafsil ma wai shi Malam Ja'far Sa'ad bai ma gama fahimtar salafiya ba. Sannan wannan maganar da a ce zai iya ɗaga waya ya kira Malam Ja'far Sa'ad ya gaya masa cewa Malam Ja'far Sa'ad baka gama fahimtar salafiya ba, wala da ba za ma mu rubuta ta anan ba. To amma magana ce zai faɗe ta a gefe, in ya kira shi kuma Malam Ja'far Sa'ad za ku ji abin da yake gaya masa na yabo da cewa babu yaku a wannan fahimta, babu ya kai a wajen fahimtar salafiya. Ina ba da muna fahimta. To mazala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa sharrun nasi manzilatan inda Allah azza wa jal dhul wajhayn, ko inna sharra manzilatin, ko inna sharran nasi, ko a sharran nasi manzilatan inda Allah azza wa jalla yawmal qiyama dhul wajhayn. Wanda yafi kowa sharri ranar gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala, wanda zai tsaya matsaya mafi sharri shine mutum mai fuska biyu, wanda bai da fuska ɗaya. Kullun yana da fuska, wa in yaje ya'ti qauman biwajhin wa ya'ti qauman biwajhin akhar. Zai zo nan ya zo musu da wata fuska, in ya tashi daga nan kuma ya tafi wajen waɗancan da wata fuska. To wannan shine Alƙasim Hotoro a takaicen takaicewa, a kuma wato gurguje, a gurguje a taƙaice. Amma kama yadda na saba, kun san ni ba haka ma na saba yin raddi ba, sai na tankaɗe, na rairaye, na tace, na sheƙe, sannan nake gangarowa kan abin da zan yi raddi a kansa. To da haka wannan na ɗan yi shi ne so mun taɓi, amma zan yi waccan sheƙewar da na saba yi. Wannan kasa ɗaya ne ya rage. Laka alayya kasa ɗaya, Malam Alƙasim Hotoro. Kana da kasa ɗaya a kaina, wajibun alayya an ufika hada insha Allah. Kana da kasa ɗaya wanda dai maka alƙawari, in Allah da kuma zan cika maka alƙawari. Kawai dai abubuwa ne da ɗan suka shige man gaba, amma zan cika ma alƙawari, zan maka minti 50 zuwa awa ɗaya. Kuma ina fatan ya amfane ka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. A.
Izala da ma'anar ƙungiya.
Ga wani abu guda ɗaya na ƙarshe. Eh, mu je. Ga wani abu na ƙarshe, daga nan za mu ɗaga waya, za mu fara ɗaga waya, kuma sai mun haɗa karatunmu na gobe insha Allah don ci gaba da difa'i ga Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Mu je malam na ƙarshe.
To abu ne wanda yake ba wani abu ba ne na ɓoye-ɓoye ko wani rufa-rufa ko abu makamancin haka.
Haka ne.
Shi wannan maganar da ake yi akan Dr. Baba, shi ma ba bid'antar da shi muka yi ba. Dukkan mu nan ba da muka ce dan bid'a har yau, har yanzu nan. To amma akwai wasu abubuwa ne da aka ce yayi wanda kuma ya sa muke kiyayewa, kuma wannan shine tafarki na magabata. Dole ne kafin ka ɗau ilimi a wajen mutum dole sai ka tsaya ka bincika yaya ne a ɗauka ko kana ɗauka. Kuma kai karan kanka malam, ranar da muka fara waya da kai ka gaya mun ka ce in ta sauraron su Sheikh Bin Baz, su Usaimin, su Albani, da ka ce in saurari wani ɗan Najeriya ba. Haka ne ko ba haka?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Iya wannan ma kaɗai sun ishe.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ashe kenan.
Kuma a karatu na ma na azumin nan ma a masallacin da na je na Izala kuka ce na zama ɗan bidiya.
Malam, ni ban ce ka zama ɗan bid'a ba, ka san har na ce Allah ya isa ko kai ne ka ce min
A nan ma na tabbatar da cewa lalle da kai karatu dan bidiya fara ka zo haka ba ilimi. Na yi wannan magana.
Yawwa, wannan kawai nake buƙata. Alƙasu Motoro ya ce da kai karatu gurin ɗan bid'a gara ka zauna haka ba ilimi. Kuma Alƙasu Motoro ya tabbatar da cewa ƙungiyar Izala cikin kasussukan da suka gabata ƙungiya ce ɓatacciya wacce ana so ta shirya. To da haka kun ga kenan Alƙasu Motoro ya nuna rashin halaccin karatu wajen 'yan Izala a matsayinsu na 'yan bida'a waɗanda suke kan bid'o'i, waɗanda ake ƙoƙarin su shirya su kama tafarki madaidaici, kama yadda shi Alƙasim Hotoro ɗin ya nuna a wancan lokaci fa kenan. Eh, to yan uwa musulmi, a wannan shine ƙarshen ɗan wannan tsokaci namu marar yawa. A kuma Allah yadda wannan ba shine karatunmu ba, kuma ni ban fiye son ma an tsaya ɓata lokaci kan waɗannan mutane ba. Kawai dai ya kamata mu yi ta'aliƙin da ya dan abin ne da ya bujiro, sai kawai mu ba da amsa a kansa mu wuce. Amma ni hakikanin gaskiya na fito yaƙi ne da sufanci da ɗariƙanci da shirka da kafirci. Sai na ga na yi wa shirka mugun rauni tukunna, sannan zan tsaya kuma ina neman sauran, duk da cewa kun san su ma ba barinsu muke ba. To amma dai wannan kafar da na bullo, idan ba na gamsu cewa wato na yi wa shirka da kafirci barna sosai ba, to ba na jin kuma zan tsaya ina sauraron wani insha Allah. Eh, don haka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta, hatta tuskhina fil ard. Wato sai mun yi musu barna sosai, ba bindiga ba bom ba harsashi. Ina ba ta muna fahimta, za mu ruguza bid'o'in ne, mu ruguza shirkar. Wannan shine abin da muke so mu sako a gaba. Inda muka yi wannan, to daga baya kuma sai mu duba sauran ƙananan 'yan iska. Amma yanzu manyan 'yan iskan nake so in fara dirfafa kenan, su waɗannan shehunan da suka lalata aƙidun mutane, suka ɗora su akan shirka da kafirci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. A 'yan uwa musulmi, wayar da muka saba amfani da ita a ko da yaushe ita ce 081 82 56 51 29. Wannan ita ce lambar da muka saba amfani da ita, kuma yanzu in Allah yadda za mu buɗe damar ɗaga wayoyin da suka samu, daga nan kuma sai mu rufe wannan karatu namu na yau zuwa goben Allah yadda, sai mu ɗora darasi na uku don.